Bismillahir Rahmanir Rahim. Haske, kashi na 16.
Murmushi ya ganin ƙawarta Fa'iza. Barkan ki dai Fa'iza, ya aiki? Aiki da godiya. Yau ina ƙawar taki? Murmushi dai tana kallon gefe. Bata dawo daga gurin aiki ba har yanzu, sai nan da anjima. Kansa ya gyaɗa. Ya aka yau kika dawo da wuri? Ta dube shi. Saboda duka ayyukana na yau sun ƙare, kuma oga ma ya tashi da wuri, shi yasa na dawo gida. Ya ƙara jinjina kai. To tunda kin ci ya koma gida, ni ma bari na tafi. Na taso daga aiki ne, shine nace bari na tsaya mu gaisa da ita. Yayi magana yana buɗe motarsa tare da shiga. A sauka lafiya, Allah ya yarda. Ya faɗa da ɗan guntun murmushi akan fuskarsa. Ita ma martanin murmushin ta mayar masa tana nufar gaɓar ruwan, inda ta shiga neman wanda zai hayar da ita. Salami, ko na riƙe ki? Aisha ta tambaya tana dubanta, bayan da ta fito daga banɗaki tana ɗingisa ƙafarta ta dama. Salama ta girgiza kanta tana murmushi. Idan na ci gaba da bari ana riƙe nan sai na san garshe na kasa taka ƙafar. To mu je na shimfiɗa miki tabarma a bukka. Salama ta dakata da ɗingishin tana girgiza kanta. Wallahi Aisata, na gaji da zaman bukkan nan. Zan ɗan zauna a waje ko na shaki iska mai daɗi. Aisata ta ɗan yi dariya. To bari na je na ɗauko miki tabarmar sai na shimfiɗa miki a nan. Ta gyaɗa kanta tana ci gaba da ɗingisawa. Inna da ke alwala a jikin randa ta miƙe tana faɗin. Aisata, zo ki ɗauko min hijabi na. Aisata da ta fito daga bukkarsu tana shimfiɗa wa Salama tabarma ta ce, "To inna, zauna a nan." Ta ƙarasa tana nuna mata gurin. Salama ta zauna tana gode mata. Baffa, sani da zuwa, cewar Salame da ta ga shigo Baffa daga bayan gidan. Da murmushi a fuskarsa yake faɗin, "Yauwa Salamatu, ana hutawa ne?" Kanta ta gyaɗa tana murmushi, "Sanda hutawa, sanda zuwa Baffa." Usa Aisa, hakkuran diyam. Wato sanna Aisa, ba ni ruwa. Ta amsa tana nufar randa. Baffa ya zauna kusa da inna yana amsa sanda zuwan da take masa. Sai da Aisata ta kawo masa ruwan da ya buƙata, ya sha, sannan ya nemi da ta kira Salama ta zo, yana son magana da ita. Ɗazu na je gini don duba halin da garin yake ciki. To na samu shiga cikin garin, amma garin yanzu babu mutane sosai. Da adadin mutanen da ke ciki ba su fa a ƙirga ba. An kashe wasu, wasu sun gudu, wasu kuma sun tafi daji da su. Sai waɗanda suka yi gudun hijira. Kuma alhamdulillahi da na tambayi jama'a, an ce an yi wa mamatan da suka mutu sutura irin ta addinin Musulunci, ciki har da ‘yan uwanki. Sai dai ki musu addu'ar Allah ya gafarta musu. Salama ta limshe idanta, wani sashi na hankalinta na kwanciya. Don ta san ko ba komai yanzu ‘yan uwanta na guri mafi cancanta. Sai dai raɗaɗin rashin su zai ci gaba da bibiyar ta har abada. Kwalla ce ta sauko mata, don haka ta yi saurin kai hannunta ta goge ta. Ya kamata ta gode wa Allah. Dan bayan da ya ɗauke mata ‘yan uwanta da ya fi ta son su, sai ya bata wasu sababbin ahalin masu nuna mata so da kula. Ta dube su ukun tana murmushi cikin hawayen da yake tsayawa, tana jin kamar komai ya ƙare. Tunaninta kenan ba tare da sanin yanzu ne komai zai fara ba. Yanzu ta sa kafa a cikin sarƙoƙin duhun dajin ƙaddarorinta masu tarin yawa, waɗanda aka rubuta mata su a cikin littafin ƙaddarorinta tun kafin ta zo duniya. Kuma komai zai ci gaba da faruwa ne bayan wata ƙaddarar da za ta faru nan da wasu 'yan kwanaki ƙalilan. Ƙaddarar da za ta ja mata zuwa cikin duhun dajin ƙaddararta domin neman haske. Makoko, ƙarfe 7 saura minti 5 na yamma, Diya. Ina kuma za ka je? Ta tambaya tana duban Ikene da ke shirin juya kan kwale-kwalensa bayan da ya sauke ta akan rumfar gidansu, kasancewar yanzu ta dawo daga aiki. Zan koma bakin gaba. Ko akwai abin da zan miki? Kanta ta girgiza tana faɗin, ko kaɗan. Na gama gariba ta kawo kai, ya kamata ka dawo gida haka. Kansa ya gyaɗa yana dawo da kwale-kwalen zuwa jikin gidan, yayin da ita kuma ta nufi ɗaki. Salamu alaikum. Raguwar kalaman suka makale a iska, saboda abin da ta gani. Fafi ta iske kwance a ɗakin yana jijjiga, irin yadda ya saba yi a duk sanda ciwonsa zai tashi. Cike da tashin hankali ta saki leda hannunta da ke ɗauke da biredi tana faɗin, gigi, gigi, gigi. Gigi da ke bayi ta fito da sauri tana dubanta. Me ya fa? Shiru tai saboda ganin abin da yake faruwa a cikin ɗakin nata. Diya ta baya za ta faɗi, Ikene da shigowarsa ke ne saurin riƙota. Likita, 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 ka zo ka taimaka mana. Shi ne abin da Diya ke faɗa cikin tashin hankali, a sanda suka shigo wani lalataccen asibitin gwamnati da ke kusa da yankinsu. Kuka kawai take tana kiran likita cikin harshen Yarbanci, yayin da Gigi ke taya ta. Ikene kuwa na riƙe da Fafi da baya cikin hayyacinsa. Wata nurse ce ta fito daga wani ofis tana yatsa na hanci. Ke da Allah ki mana shiru. Uban me zaki zo kina cika mana kunne? Uban naki na farko ne ballantana ya zama na ƙarshe? Kasancewar Diya bata cikin hayyacinta ba za ta iya faɗa ba. Yasa ta ce, "Babana, babana ne. Babana ne ciwon sa ya tashi." A wulaƙance nurse ɗin ta kalli inda Ikene ke tsaye, Fafi kare a jikinsa. To kuma don wannan abin yana gargarar mutuwa shine zaki zo kina cika mana kunne da kuka? Kin zo kina tai mana wani ife-ife irin naku na Yarbawa marasa tawakkali.
Dan Allah ki taimaka mana yarinya. Gigi ta faɗa cikin harshen Hausa. Sai da nurse ɗin ta ɗan wulƙita idanunta sannan ta ce, "Yanzu likita baya nan sai zuwa anjima." Diya ta gyaɗa kai tana faɗin, "Za mu iya jiransa. Ku dai dan Allah ku fara duba shi kafin likitan ya zo. Babu gado a asibitin nan, sai dai ku shimfiɗa shi a can." Ta nuna musu wani benci. "To yarinya, mun gode," cewar Gigi. Shola kuwa tuni ta nufi Ekene ta taya shi suka kwantar da Fafi akan bencin. Kusa da wasu mutane biyu da ɗayansu su ma yake kwance akan ɗaya bencin. Alamun dai su ma jiran likitan suke. Dan hankalin macen da ke tare da shi a tashe yake kamar su. "Diya," suka jiyo murya Fa'ina kiranta daga bakin ƙofa. Diya ta juya ta kalle ta da sauri. Tana ganin ta wani kuka ya subuce mata. Ta ruga inda take da gudu suka rungume juna. "Fa'i, Fafi na. Fafi na zai mutu ya banni, Fa'i." Fa'i ta ɗago ta daga jikinta tana faɗin, "Haba Diya, wannan wace iriyar magana kike yi? Insha Allah Fafi zai war." Diya bata kai ga fahimtar ƙarshen maganar tata ba, sakamakon likitan asibitin da ta ga ya nufo inda suke. Da sauri ta raba Fa'i ta nufe shi, tana faɗin cewar babanta ne ba shi da lafiya. Kasancewa shi likitan akwai ɗan guntun raguwar imani a tare da shi, yasa ya nufi cikin asibitin da sauri, yayin da ita kuma take take masa baya. Tun a gurin ya fara duba shi, sakamakon shi ya fi buƙatar taimakon gaggawa akan mara lafiyar da suka fara tararwa a gurin. Shi da Ikene ne suka kama shi suka shigar da shi cikin ofis ɗinsa, inda suka kwantar da shi akan gadon da ke cikin ofis ɗin. Ya sa Ikene ya kira masa nurses ɗin da ke bakin aiki. Suna tsaye su huɗu a ƙofar ofis ɗin likitan, hankulansu a tashe. Diya da Gigi kuma sai kuka suke. Ikene da Fa'i ne suke rarrashi. Bayan wani lokaci likitan ya fito yana sanar masa da dole su yi masa aiki don ceto rayuwarsa. Ba wai wannan batun ne abin tsoron ba. Adadin kuɗin aikin da ya zayyano musu shine abin tashin hankalin. Su da idan suka samu cin yau, sai sun yi da gaske suke samun cin gobe. A ina za su nemi wannan kuɗin? Diya ta kasa cewa komai, sai sulalewa ta ƙasa tana ƙara wa kukanta ƙarfi. Fa'i ce ta dafa ta tana faɗin, "Ba kuka ya kamata ki yi ba Diya, mafita za ki nemo." Diya ta ɗago kanta tana duban ta ce, "Yanzu ko kaina zan je in siyar ba zan kai adadin wannan kuɗin ba." Fa'i ta girgiza kanta, "Ina da shawara." Ta ɗanyi fasali tana duban Diyan da ta ɗago da kanta. Ta buɗe duk wata ƙofa ta kunnuwanta don sauraron abin da zai sa a ceto ran mahaifinta. Fa'i ta gyaɗa kanta tana ci gaba da faɗin, "Me zai hana ki tambayi kuɗin a gurin aikin ku? Idan suka baki daga baya ko a cikin albashinki ne sai su dinga zara." Da sauri Diya ta miƙe tana goge ƙwallonta. "Ƙwarai kuwa zan iya samu. Bari na je." "Eh, ki je. Ni zan zauna tare da Gigi da Ikene, ke ki je kawai." Kanta ta gyaɗa tana fincikar jakarta sannan ta fita. Da hadari da walƙiyar da ke sararin samaniya ba su dakatar da ita ba. Dan a ganin ta mutuwa ce kaɗai za ta hana ta isa inda take da burin zuwa. Cactus Restaurant. Cike da jin daɗin burinsa zai cika, MD ya miƙe tsaye daga kan kujerar ofis ɗinsa. Ya iso gaban Diya yana mata murmushi. Jin tsayuwarsa kusa da ita yasa Diya ta share ƙwallon da take zubo mata. Kanta a ƙasa tana jan zuciya ta ce, Ko a cikin albashina ne sai ana ɗauka. Wallahi ko naira bana so a bani a ciki. Ni dai buƙata ta a bani kuɗin yanzu, ina cikin buƙatar kuɗi, MD." MD ya furzar da iska yana mata wannan kallon da ta tsana har cikin zuciyarta. "Babu buƙatar duk wannan. Zan baki fiye da adadin da kika buƙata. Ni kuma ki bani abin da nake buƙata a gurinki." Ya ƙarasa yana shafar damtsen hannunta. Diya ta rintse idonta tana kawar da kanta. Cikin kuka ta haɗe tafukan hannunta tana faɗin, "Dan Allah MD ka yi haƙuri. Wallahi ba zan iya baka mutunci na ba. Kuɗin ma bashi nake so, wallahi zan biya daga baya." Fuskar sa ya matsar dab da tata yana cewa, "Ki yadda da ni Diya, dan bana jin akwai inda zaki je a baki irin wannan kuɗin." Ya ƙara shi yana kai hannunsa inda take jin ba za ta iya jurewa ba. Da haka ta buɗe idanuwanta a fusace ta sharara masa mari. MD ya saurin dafe kuncinsa yana dubanta da tsantsar mamaki. "Har kina da dama da zaki iya ɗaga ƙazamin hannunki ki mare ni? Ke wai uban me kike takama da shi? Da har mutum kamata zai zo yana roƙonki da ki mallaka masa kanki, amma kin ki. An faɗa miki cewa ban san halin 'yan matan unguwarku ba ne? Tsakar dare ake zuwa ana ɗaukar su a mota suna zuwa suna kwana a hotel hotel ana biyan su. Da haka kake nuna min cewa ke wata mai mutunci ce. Na ji haka sauran 'yan matan unguwarmu suke, amma ni Diya Shola ba haka nake ba. Kuma ko da a ce hakan nake, ba zan zubar da mutuncina da ƙazamin mutum kamar ka ba. Na tsane ka MD. Wa ya faɗa maka cewa sai da aikin restaurant ɗinka zan rayu ko da aikinka? Ko babu shi za mu rayu. Don dama can da rayuwarmu muka fara aiki a ƙarƙashinka. Ka yi galaba akan sauran 'yan matan, amma Diya Shola ta fi ƙarfin mazinaci irinka. Sannan ka riƙe kuɗinka, bana buƙata." Tana kaiwa nan ta juya ta bar ofis ɗin ranta na suya. Haka ta soma takawa da ƙafa tana bin gefen titi. Iskar da hadarin da ke sararin samaniya ya haddasa ta ce take kaɗa ta. Tana hasko mata fafinta da ke cikin halin mutuwa ko rayuwa. Sai dai ba za ta iya ba da kanta don ceto rayuwarsa ba. Gwara dai ta nemi wata hanyar. Wata gigitacce tsawa aka yi, wadda ta sa ta ɗaga kanta sama.
Ta ga yadda hadari ke ƙara gangamowa a garin. Ƙwallon idonta ta share tana ci gaba da tafiya. Saɓanin sauran jama'a titi da ke guje-guje, gudun kan ruwan da ake shirin tsinkewa da shi ya dake su, amma ita ko a jikinta. Addu'a ta ci gaba da yi a zuciyarta tana ci gaba da tafiya. Ya Allah, ka kawo min agaji. Allah, ka taimake ni ka bani mafita. Ya Allah, kada ka ɗauki ran fafi na a daidai wannan gaɓar da nake cikin matsananciyar buƙatarsa. Ya Allah, ka taimake ni. Wannan lambar wayata ce, ki kira ni idan buƙatar hakan ta taso. Wasu daga cikin kalaman da suka wanzu tsakaninta da shi suka faɗo mata. Hakan ya sa ta dakata da tafiyar da take. Ta sauko da jakarta, ta ɗauko wayarta, ta shiga duba inda ta ajiye lambar a wayarta. Kira ta shiga aikawa lambarsa. Sai dai ta gwada layin su uku amma ana faɗa mata a rufe. A daidai lokacin da ta yi masa kira na huɗu ne aka tsuge da wani irin ruwa mai ƙarfi, amma ko a jikinta. Haka ta ci gaba da tsayuwa a cikin ruwan saman nan, tana aika masa kira. Ganin ta yi kusan su 10 babu wani labari, ya sa ta fashe da matsanancin kuka tana ci gaba da tafiya. Ba tare da saninta ba ta hau tsakiyar titi, don hankalinta ya yi nisan kiwo. Ci gaba ta da kiran lambar, amma still a kashe. Ruwan saman da ke dukan wayar ta ne sa wayar ɗaukewa. Ta yi ta kunna wayar amma ta ƙi kawowa. Takaici ya sa ta yi cilli da wayar akan titi. Nan take ta daki tsakiyar kwalta ta fashe, ta yi ɗaiɗai akan kwaltar. Zubewa ta yi a tsakiyar titin tana ci gaba da yin kukanta mai sauti. Hannunta ta kai saman kafarta ta dama don ciro sarƙar kafarta, amma wayan babu komai. Sarƙata! Ta faɗa idonta na zarewa. Ita gaba ɗaya ma ta manta rabanta da ganin sarƙar a ƙafarta. Da sauri ta miƙe tsaye ta ci gaba da tafiya tana kukan tashin hankali. Da sauri ta miƙe tsaye ta ci gaba da tafiya tana kuka. Tashin hankalin gabas da yamma duka sun taru a kanta, kuma har zuwa lokacin akan titin take tafiya. Wata mota ce ta taho da gudu, kafin kuma ƙarar taka birkin mota ya karaɗe gurin, sakamakon Diya da ya kusa bigewa. Daga cikin motar kuwa, fitilun da ke kan hanyar da na manya-manyan kantunan gefen titin suka haska masa ita tar, ta yadda har yana iya ganin fuskarta ta ɓaci da hawaye, duk da ruwan saman da ake ya jiƙa fuskarta. Bai hana shi gane cewar kuka take ba. Yoruba girl ɗinsa. Tauƙir. Zaune yake akan gadonsa yana jijjiga sarƙa ƙafarta a hannunsa, kamar wani wanda ya fara taɓuwa haka yake murmushi. A hankali ya ɗora sarƙar akan ƙirjinsa yana limshe ido. Can kuma wata zuciya ta ce masa me zai hana ya je ya ganta. Idonsa ya buɗe yana gaskata abin da ta faɗa masa. Ba tare da wata wata ba, ya finciki makullin mota ya bar Aga Mansion, ya nufi cikin Makoko. A lokacin da ruwan sama ya tsinke a inda yake, baitukan waƙar da ya kunna na ƙara kwaɗaita masa zuwa ganinta. Sai dai kuma lokaci guda ya taka birki da ƙarfi, sakamakon wata da ya gani akan titi. Fuskar ta ya kalla a lokaci guda ya gane wace ce ita. Da gudu ta shigo cikin asibitin tana karkarwar sanyi saboda ruwan saman da ya dake ta. Duk da Tauƙir da yake biye da ita ya bata jaket ɗinsa ta saka don ta ji sauƙin sanyin, amma a banza, don sanyin ba jikinta yake shiga ba, hasali ma daga jikinta yake fita. Ike ne, Gigi, ina Fafi? Ta tambaya tana duban su Gigi da zuwa yanzu suke tsaye a wata rumfa. Fa'i ce ta riƙe ta. Diya, kin samo kuɗin? Sai ta yi shiru tana kallon Tauƙir da ke biye da Diyan. Nafisa, kin ga Tauƙir a ga a asibitin mu. Cewar wata nurse tana leƙen Tauƙir ta window. Nurse ɗin da ta yi wasu Diya ɗiban albarka ɗazu ta leƙo ta windon tana faɗin, ke dan Allah. Ai bata ko dakata ta gama tabbatarwa da shi ɗin ba ne. Ta fito daga ofis ɗin da suke da gudu, ta tsaya inda su Diya suke. Tauƙir aga, ta faɗa baki har kunne. Tauƙir da su Diya suka kalle su. Kai ne a nan? Cewar Nafisa tana gyaggyara zaman ɗan ƙaramin hijabin jikinta. Tauƙir ya ɗauke kai yana duban Diya. A ina aka kwantar da baban naki? Da sauri Diya ta nuna masa ofis ɗin likita. Shi ne a kan gaba, ita, Gigi, Ikene da Fa'i na take masa baya. Suna shiga ɗan ƙaramin ofis ɗin, likitan da ke ciki ya miƙe yana duban su. Kun tanadi kuɗaɗen ne? Eh, muna da su yanzu haka. Faɗa min inda za a je a biya, don a fara masa aikin da gaggawa, cewar Tauƙir. Kuma sai lokacin hankalin likitan ya kai kansa, shi ma bakin sa ya washe yana faɗin, a'a, yallaɓai kai ne? Ba magana ni ne ko ba ni ba ne, magana ce ta ceton ran wannan bawan Allah. Ka faɗa min inda za a je a biya a yi masa aikin. Idan hakan ba zai yiwu ba kuma sai mu ɗauke shi daga asibitin nan mu sauya masa wani. A'a, ba haka ba ne, mu je na raka ka inda zaka biya. Cewar likitan yana zagayowa, ya fice Tauƙir na biye da shi. Fa'i ta dafa Diya sannan ta ce, a ina kuka haɗu da shi? Diya da hankalinta ya soma dawowa jikinta, ta jingina da jikin katanga tana faɗin, a hanya muka haɗu. Shola, waye wannan ɗin? Gigi ta tambaya. Diya ta goge ƙwalla idonta. Tauƙir a gane Gigi, wannan wanda ya gayyace mu zuwa taron waƙarsa ɗin nan, kuma shi ne kai na asibiti ranar nan. Wannan shi ne Tauƙir ɗin kenan? Gigi ta tambaya tana nuna ƙofa. Eh Gigi, shi ne. Gigi ta gyaɗa kanta, tana kallon mijinta da yake ta jujjuya kansa cikin azaba. Yanda ya zo ya taimake mu haka shi ma Allah ya taimake shi.
Su Fa'i suka amsa da amin. Shola, suka ji Fafi ya kira. Hakan ya sa Shola isa jikin gadon da yake kwance da sauri ta riƙe hannunsa. Fafi, Fafi gani. A hankali ya buɗe idanunsa da suka rine don azabar ciwo ya kalle ta. Ƙwalla na bin idonsa ya kai hannunsa da bata riƙe ba ya shafa kanta. Shola, ya kuma kira. Ita kuma sai ta ƙara matse hannunsa cikin nata tana hawaye. Na'am Fafi. Shola, bana jin zan warke. Bana jin zan iya tashi daga ciwon nan, mutuwa zan yi diya. Shola ta girgiza masa kai da sauri. A'a Fafi, da yadda Allah zaka tashi. Akwai wani abu game da ke da ba mu taɓa gaya miki ni da Gigi ba. Ta ɗago da kanta ta kalli fuskar Gigi da ta toshe bakinta tana kuka, sannan ta ƙara kallon Fafi. Diya, ni da Gigi ba mu muka haife ki ba, ba mu ne iyayenki na ainihi ba. Shekaru 24 da suka wuce na tsince ki a cikin kwale-kwale a unguwan nan, kuma mun ɓoye miki gaskiyan ne ba don komai ba, sai don Khadijatu ta nemi hakan. Ita ce ta ce kada mu taɓa faɗa miki gaskiya. Tunda har Allah bai taɓa ba mu haihuwa ba, sai mu riƙe ki a matsayin yadda muka haifa. Ba na so na mutu ba tare da na faɗa miki gaskiya ba diya, amma ina fata da kuma roƙon ki yafe min, dan ba ni da tabbacin zan tashi daga wannan ciwon. Wani irin shiru ofis ɗin ya ɗauka. Banda sheshekar kukan Gigi babu abin da ke tashi. Diya kuwa girman idanuwanta ne ya rage tana kallon bakin Fafi. Wai ko za ta gane abin da yake nufi. Ba su suka haife ta ba. Kenan Gigi da Fafi ba su ne iyayenta ba? Wai me yake faruwa ne? Ita fa ta kasa ganewa. Ba ta gane komai. Wannan sarƙa kafar da Gigi ta baki bayan kin girma, ita kaɗai ce abin da muka tsince ki da ita, sai zanin da kike ciki. Shi yasa a koda yaushe nake cewa ki kula da ita, saboda tana da matuƙar amfani a gare ki. Ta ɗago da kanta ta kalli Gigi. Wallahi ba ta gane komai. Kalaman sun wa ta girma. Dole ne ma tana buƙatar ta zauna, ta nutsu, wataƙila ma sai ta sha ruwa, kafin ta iya warware cakuɗaɗɗun zantukan Gigi da Fafi. A halin da take ciki babu wani abu da yake aiki a cikin ƙwaƙwalwarta. Komai da ke cikin kanta baya aiki. Ta zama kamar yaron da ke riƙe da hannun babansa suna tafiya a cikin surƙuƙin baƙin daji. Sam yaron baya iya ganin hanya, sai mahaifinsa da ke riƙe da shi yana jansa. Kwatsam sai mahaifin nasa ya ruga da gudu, ya bar yaron tsaye cikin wannan duhun yana kuka. Duhun dajin da muggan dabbobi suka kewaye yaron suna kawo masa hari. Bayan kallon Gigi da Fafi babu abin da take. Ƙara haɗi da salatin Gigi a lokaci guda ya sa hankalinta ya dawo jikinta. Da ƙyar ta iya janyo idonta daga kan Gigi, ta manna shi akan Fafi da Gigi ke jijjigawa. Kafin Gigin ta sake shi, ta ɗora aka tana faɗin, "Wayyo, Abdulsalam ya mutu ya bar ni." Sai kuma ita ma Gigin ta yanke jiki ta faɗi. Fa'ida Ikene suka yi kan Gigi suna jijjiga ta. Ita kuwa Diya tana tsaye ne kawai tana kallon su. Ta kasa yin komai, sai kanta da take girgizawa tana ja da baya. Ƙwallawa tana bin wata akan fuskarta. Duniyar ma gabaki ɗaya ta juya mata zuwa dark and grey. Dishi-dishi take gani. Ji take yi kamar tana nutsewa a cikin ƙasa. Kamar tana nutsewa zuwa can ƙasa, ƙasa inda bata san a ina za ta tsaya ba. Zuciyarta na bugawa da ƙarfin gaske. Gigi da Fafi ba su ne iyayenta na ainihi ba. Fafi ya mutu, Gigi ta faɗi. Jin ta jingina da abu ne sa ta juya in slow. Ta kalli Tauƙir da shigowarsa ofis ɗin kenan, bayan da ya je ya gama biyan kuɗaɗen da ake buƙata don yi wa Fafi aiki. Tana saka idanunta cikin nasa wata ƙwalla mai ɗumi ta sako daga idanunta. Cikin tashin hankali da ruɗani, Tauƙir ya kalli Gigi da ke yashi a ƙasa. Ikene na kiran sunanta. Fa'ina ya fa mata ruwan da ta gani akan tebul ɗin ofis ɗin. Idanunsa ya zarce kan Fafi da ke kwance akan gadon nan. Sannan dubansa ya dawo kanta. Idanuwanta kawai yake kalla, kamar mai son zaƙulo wani abu a cikinsu. A daidai lokacin, a cikin idanuwanta, ya ga wani abu kamar tsoro na rasa kowa nata. Federal Neuropsychiatric Hospital, Yaba, Lagos, Nigeria. Rahila ce zaune daga can nesa da sauran masu cutar taɓin hankali da ke asibitin. Ta haɗa gwiwa ƙafarta da kanta tana kuka a hankali. Kuka ne irin na wanda ya saba da yinsa kullum. Kuka ne na rasa mafita da abin yi. Ku ga gashin kanta. Da sauri ta ɗago jin ana taɓa mata gashin kanta. Miƙewa tsaye ta da sauri, ganin wata mata mai siffa aljanu. Tsabar ramar jikinta har shatin ƙasusuwan fuskarta ana gani. Matar ta wangale korayen haƙwaranta tana mata wata iriyar dariya ta nufota. Ke, ki tsaya mana, gashin kanki zan taɓa. Rahila ta shiga ja da baya da baya tana girgiza kanta. Bata ankara ba ta ji matar ta riƙe mata gashin kanta da ƙarfi, sannan ta buga kanta da bango. Rahila ta shiga ihun neman ɗauki tana kiran sunan Allah. Haka matar ta ci gaba da buga mata kai a bango. Masu aikin tsaron asibitin na kallon su, amma babu wanda ya yunkurin zuwa ya kawo mata ɗauki. Sauran mahaukatan da ke gurin suka zagaye su suna musu dariya, har da mai kuka. Tashi ɗaya Rahila ta ji kanta ya sara ciwo. Ta ji komai da ke cikin kanta na birkicewa. Tunaninta ya juye tare da idanunta. Haka ta ji komai da ke cikin ƙwaƙwalwarta na hargitsewa.
Kamar ɗakin da ya rasa gyara na tsawon kwanaki. Lokaci guda ta fusge gashin kanta daga hannun mahaukaciyar nan, ta juyo tana kallonta. Hannunta ta kai ta kamo kan matar, ta shiga bugawa a jikin bango kamar yadda ita ma take mata. Sai a lokacin masu gadin da ke gurin suka nufo su, suna koran mahaukatan da suke kewaye da gurin. Da ƙyar suka kwaci matar a hannun Rahila, sannan suka kama Rahila tana fusge-fusge, suka nufi ɗakin da suka saba kulle ta a ciki. Rahila ta ci gaba da fusgewa tana juyawa tana faɗin, "Sai na kashe ki, sai na kashe ta, sai na kashe ta." Mata biyun da suka riko ta ne suka cilla ta cikin ɗakinta. Ta faɗi ƙasa tana fasa kanta da jikin bango. Raunukan da ke kan nata sun fara yawa, bayan wanda ta ji ɗazu. Miƙewa ta yi zaune tana kuka, can kuma sai ta fashe da dariya tana buga kanta da jikin bango. Ɗaya daga cikin matar da suka kamo ta ce ta bar ƙofar ɗakin ranta babu daɗi. A wacce ranar da Rahila ta gudu, ita ce ma ta taimaka mata har ta gudun. Dan ita ce wadda ke kawo mata abinci kullum, kuma a zuwa gurinta da take ne ta gane cewa tana da hankali, ba kamar sauran majinyatan asibitin ba. Tausayin mata ya sa ta yi mata hanya don ta gudu, amma cikin rashin sa'a sai aka ganta. Ita dai bata so haka ba. A koda yaushe mata tana bata tausayi, kuma yanzu ta gane cewa zama a cikin mahaukatan ya sa ita ma ta haukace. Allah ya ga nufinta, ita tana son taimakon matar, amma babu yanda za ta yi. Babu abin da za ta iya mata sai addu'ar Allah ya kuɓutar da ita.
Masu sauraro, ku yi haƙuri mu dasa aya a nan, sai mun haɗu da ku a kashi na gaba. Ku kasance tare da Pinkish Lady, sai an jima.